أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya nufe mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da gammadahu Allah bi rahmatihi ya asasata, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa.
Su wato ya yi su ne ba tare da da suna nan ba. To shine Allah yake gaya mana cewa waja'alna, kuma mun ka sanya Ibnu Maryama, dan Maryamu, ya'ani Isa alaihi salam, shine Annabi Isa alaihi salam, mun ka sanya shi wa ummuhu, da mahaifiyarsa, ayatun, su zamo ayoyi, ai alamatun wa ibra, su zamo ayoyi ababen lura. Shi kansa aya ce, domin ba taɓa samun mace ta haihu ba tare da namiji ya kusance ta ba, a haife shi babu uba. Kaga wannan abun mamaki ne kuma abun lura ne. Sannan ita kanta ta ɗauki ciki a lokaci guda ba tare da saduwa da wani ɗa namiji ba. Kaga shi ma wannan aya ne wanda duk mai hankali ya kamata ya lura da shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa awainahuma, sai mun ai raja'nahuma, sai mun ka dawo da su ko muka saukar da su ila rabwatin, zuwa ga wani ainihin wato tudu wanda yake na Jigawa, wanda yake shi ai makanin murtafi', wuri ne wanda yake maɗaukaki, zati qararin wa ma'in, gurin da yake dacewa da a zauna a huta a ji daɗi, kuma ga mare-mare na ruwa a gurin wanda suke gudana. Abin da ya faru a nan shine lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, Yahudawa suka nuna wa sarkin Rome na wancan lokaci cewa fa ga wani wanda yake ba safai ake samun irinsa ba, gashi an samo shi. Don haka ya himmatu akan cewa zai kashe Annabi Isa alaihi salam. To mahaifiyarsa sai ta gudu da shi. Da ta gudu da shi daga nan wato ainihin Baitlaham ɗin nan, ta ainihin wato yi gudun kar a yi mata illa da ita da abin da ta haifa. A wannan lokaci sai suka ainihin wato a tafi zuwa Dimashq, wato Damascus kenan ta ƙasar Syria a yanzu. Sun yi gudun hijira zuwa gurin, ko kuma wato Misra, ƙasar Egypt kenan ta yanzu, ko kuma Filistin, ƙasar Falasɗinu. To kowanne dai in ka lura da yanayinsu, yanayi ne wanda yake ya dace da abin da Ƙur'ani ya yi mana bayani a kai. Saboda haka a wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya ce a menene?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
To ƙarshe dai ga wancan kisa na Annabi Isa da mahaifiyarsa, bayan sun gujewa sharri da aka yi na neman kashe Annabi Isa, suka zauna tsawon shekaru 15 ko shekaru 12 kafin suka dawo lokacin shi wancan sarki kuma ya mutu. Kaga an samu zaman lafiya. To shine Allah yake cewa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce kulu, ku ci mina tayyibati, daga daɗaɗan abubuwa, ai kulu minal halali, ku ci daga ainihin wato halal, abin da yake mai daɗi. Bayan kun ci halal, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki nagartaccen aiki, ai imalu salihan fima bainaka wa baina rabbuka, ma'ana kai aiki mai kyau tsakaninka da tsakanin mahaliccinka, shine Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan babbar magana ce kenan, idan mutum ya yi aikin ƙwarai ya samu daga abin da ya yi aikin nan, ko sana'a ce ta hannunsa ko kuma wani aiki ya yi wanda yake mai kyau ne, shari'a ta yarda da shi, ba haramun ba ne, kuma ya saya daga wannan abin da ya samu na wannan aiki, ya sayi abinci ya ci abinci da shi, to babu shakka Allah yana murna da irin wannan ƙoƙari da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa wato mafi alkhairin abin da za a ci shine wanda aka gabatar da aiki sannan aka sami kuɗin da aka sai wannan abincin aka ci. Saboda haka kun ga kenan wannan yana karantar da mu cewa annabawan Allah ba ragaye ba ne, annabawan Allah ba ci mazaune ba ne.
Haka nan duk wani wasu mutanen kirki. Shi yasa muke ƙara addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Idan muka dubi tsarin ƙungiyar Izala, musamman majalisar agaji, zaka iske har yanzu tarbiyyar da aka samu tun farko ita ake kanta. Ba a barin mutum ya sa uniform na agaji sai an san waye shi, me sana'arsa. Kaga wannan abu ne mai kyau, saboda kai da za a ga alamar addini a tare da kai, to akwai buƙatar ya zamo kana da abun yi. Malami mai wa'azi akwai buƙatar ya zamo yana da abun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkan annabawan Allah mafiya yawa sun yi sana'o'i, daga cikin manya-manyan sana'o'insu akwai kiwo. Sahabbai suka tambaye shi, har kai ya Rasulullah? Yace ƙwarai, har shi ya kasance yana kiwon dabbobi, ana biyansa 'yan kuɗaɗe wanda yake sarrafa rayuwarsa da su. Idan muka dubi Annabi Dawud alaihi salam, yana da sana'a. In muka dubi Annabi Nuhu alaihi salam, yana da sana'a. In muka dubi dukkan annabawa, ba wanda yake kwance kullum sai a rinka bashi. Haka nan in ka ɗauki rayuwarmu a tafiyar mu a wannan tafiya ta ƙungiyar Izala, mu ma za ka iske jagoranmu na ƙoli a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya taimake shi. Kowa ya sani babban manomi ne, kuma kowa ya sani babban tela ne ƙwararre. To saboda haka duk wani wanda kaga yake da wani abu wanda yake jujjuyawa gwargwadon hali yana da sana'arsa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, riƙon sana'a ko abin yi shi zai ƙara mana ƙarfi da awar mu ta tafi yadda ake so. Ba sai ka je kana ‘yan murya ma wani ba. Sannan kuma duk abin da za ka faɗa, za ka tsaya ne ka faɗa tsakaninka da Allah, baka tunanin me za a baka, ko kuma in ka faɗi gaskiya za a hana ka abin da za a baka. Saboda haka kenan kun ga sana'a aba ce mai kyau. A ƙarƙashin sana'a ne ake cin halal, a ƙarƙashin sana'a ne tsoka take tsirowa wadda za a ji daɗin bautar Allah da ita. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu, ƙanananmu da manyanmu, mu rungumi sana'a. Noma sana'a ce, kiwo sana'a ne, makanikanci, iron bending, sai da kayayyakin mota spare parts, da kuma ainihin buɗe kemis kemis, amma a tabbatar da cewa an karanci wannan ilimin a karanci kafin a zo a yi, ba a yi shi da ka ba. Duk waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, sana'o'i ne da ma waɗanda ba ambata ba. Sannan kuma idan muka dubi sana'o'in da yawanci aka gada, wani yana jin kunya a ce gidansu ya gaji wanzanci, don haka shi ba zai yi yawo da zabira ba. To ai ba dole aka ce kai yawo da zabiran aski ba. Tunda Allah ya kawo ka zamani, kai ɗan zamani ne a cikin sana'a, ka zamanantar da sana'a. Wani ya gaji dukanci a gidansu, ba dole sai ka yi yawo da abin rina fata ba. A'a, ka samu shago ya zamo ka zamanantar da wannan sana'ar. Wani ya gaji kira, kowa da irin abin da ya gada. To amma yau sai aka waye gari mutane da yawa sun yi watsi da waɗannan abubuwa. Kuma abin da zai baka takaici shine, shi wanda yake ganin girman kai ya kama shi ba zai koma ga wancan sana'ar ba. Idan ya rasa taro sisi fa, ina yake zuwa? Gurin mai sana'a. Saboda haka wannan kira ce ta musamman gare mu, musamman matasanmu, mu rungumi sana'o'i. Allah ka taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
إني بما تعملون
inni bima ta'maluna, wato Inni bima ta'maluna alim.
عليم. عليم.
Allah ce ni game da abin da kuke aikatawa, ai game da abin da kuke aikatawa bayan kun yi aikin alkhairi, kun ainihin wato samu abin da za ku tallafa wa rayuwarku da shi, alimun, ni masani ne bi thawabihi, game da ladansa da kuma sakamakonsa. Allah ya ci gaba da cewa,
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
To sai Allah madaukakin sarki kuma ya nuna mana cewa dunkulewa a ƙarƙashin kalma guda, wace kalma ce?
Ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan akanta aka halice mu, abinda Allah yake so mu tsayu akai kenan, ba tare da kowa ya kama gabansa ba. Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma wannan tafarki ko wannan al'umma ko wannan hanya ta addinin musulunci, wato al'umma ce ummatan wahida, guda ɗaya. Ai millatikum millatan wahida, ai tafarkin ku shine tafarki guda ɗaya. Wa dinukum dinan wahidan, addinin ku kuma addini ne wanda yake guda ɗaya, mukhtaran, wanda aka zaba muku shi ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addinin mu ɗaya ne, kuma addinin nan ya samo asali ne daga kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu.
وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Huwa
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
A ƙarshen suratul hajji Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana asalinmu da dangantakar mu da baban annabawa shi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Ai addinin nan da kuke yi Allah bai sanya muku kunci ko tsanani a cikinsa ba. Hasali ma addinin babanku ne Annabi Ibrahim, wanda shi ya fara ambatonku da wannan suna. In ka dubi suratul baqara inda yake addu'an cewa Allah ya sanya al'ummarsa ko daga zuriyarsa ta zamo ainihin musulmai masu sallama al'amarinsu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya sanya mana wannan suna na musulmai. A ƙarshe sai ce ainihin wa ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Dan haka fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum. Kaga kenan wa ana rabbukum. Fa ni'mal maula fa ni'mar rabb wa ni'man nasir. Madalla da Allah shine ubangijin wanda za a wani addinin musulunci, addini guda ɗaya, al'umma guda ɗaya. Don haka duk wanda kaga yayi riko da addinin musulunci ba tare da bin son zuciya ba, to babu shakka yana nan akan tafarkinsa na gado na asali. Gadon wa? Gadon kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa ana rabbukum, kuma Allah ya ce ni ne Ubangijinku. Ay rabbi, a rabbun wahidun, Ubangiji guda ɗaya. Akramakum bizalika, Allah ya karrama mu, ya daraja mu, ya zaɓe mu da wannan addini guda ɗaya, annabinmu guda ɗaya, mahalicinmu guda ɗaya, shine abin bautar mu Allah kenan. Fattakun, dan haka ku tsare dokokina, ai fa uni, ku yi mini biyayya, ku kiyaye dokokina, ku bi abin da na aiko manzon nan da shi, kada ku sassaba. Wannan abin da Allah yake so kenan. Allah ya ci gaba da cewa
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Abinda kullum Allah yake so shine dunkulewa da curewa da mulmulewa da kuma tsayuwa abu guda. Musulmi da ɗan uwansa musulmi matuƙar ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ɗan uwansa. Amma mutane da yawa, wasu ma da sunan malanta, kullum wa'azinsu shine a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai. Ɗan uwa musulmi, shin haɗin kai zai yiwu Tsakanin wanda ya da la ilaha illallah kuma babu wani abin da ya fi la ilaha illallah da Qur'ani a tare da shi, da wanda yake da shakka a cikin la ilaha illallah kuma yana ganin akwai wani abu wanda shi ma yake da tasiri ba alƙur'anin da Allah ya aiko annabin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi a cikinsa ba. Wannan haɗin kan ko an yi yaudara a ciki. An yi yaudara a ciki. Ai, in ana son al'amari ya tafi yadda ya kamata, wanda yake da'awa da wanda ake kira, wato wanda ake masa da'awa kenan, to kowa sai ya dawo a zo a zauna akan teburi a lura da wadda tafiyarsa take kan saitin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ko da akwai wani abu shi ya kamata a bi. Wanda kuma ya san cewa akwai wato ɗingishi a cikin tafiyarsa, ko da yana ce la ilaha illallah, ya yi haƙuri inda yana son haɗin kan da gaske ne, ya yi haƙuri ya ajiye nasa ɗin, a dawo inda babu ɗingishin, a dawo inda ƙur'anin kawai ake bi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka yi haka, da ba a samu wasu firak, ma'ana wasu aƙidu waɗanda suke warware abin da la ilaha illallah yake faɗi ba. Wannan shine ginshikin farko wanda za a yarda da shi, sannan a ɗoro a kansa, sannan kuma tafiya ta tafi daidai. Allah ka sa mu dace.
Amin.
To kun ga abin da Allah yake so kenan, haɗuwa da curewa da dunkulewa guri guda. Amma fataqa'u amrahum bainahum, sai suka ainihin wato yayyanke al'amarinsu a tsakaninsu, ai fatafarraqu fi ma bainahum, sai suka ainihin wato rarraba abin da ke tsakaninsu, wato fi dinihim, a cikin addininsu, zubran, suka zama firak, ma'ana suka zama ƙungiyoyi, ko kuma suka zama ga waɗannan sun yi tunga, ga waɗancan ma sun yi tunga. Sannan kuma za ka samu firkan wa firkan wa firkan al-yahud wa nasara wal mushrikil majus. Yahudawa sun yi togo sun tsaya a gefe, nasara ma sun yi, majusawa ma sun yi. A cikin musulman ma a samu wasu munafukai wanda suke gwada cewa su musulmi ne amma ba na gaskiya ba. Kowa ya kama gabansa. Kuma abin da zai baka tsoro, abin da zai baka mamaki, kullu hizbin, kowanne daga cikin jam'iyoyin nan ko ƙungiyoyin nan wanda suka ware suka ƙi dawowa kan tafarkin Allah da manzonsa, bima ladaihim farihun, game da abin da ke tare da su ko abin da suke kai na ainihin aƙidar su ko addinin su, suna alfahari da wannan, suna farin ciki, suna ganin cewa su ne ke kan daidai. Allah ya sauwake. Ba daidai ba ne. Duk wanda shi, yanzu misali, duk wanda yake mabarnaci, yake zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yake zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yake zagin matan annabi sallallahu alaihi wasallama, kun taba ganin cewa ya ji a jikinsa cewa abin da yake yi ba daɗi yake ji ba? Ai shi yana ganin ya mafi kowa gaskiya, alhali makaryaci ne, baya son annabi, kuma yana harin annabi ne. ‘Yan uwa musulmi, yau idan aka ce ga wani shugaba ko ga wani babban mutum yana zaune lafiya da iyalinsa, sai aka samu wasu daga cikin 'yan garinsu ko 'yan unguwansu ko waɗanda suka san shi, kawai sai suka fara ɗura wa matan nan nasa ashar, suna ta zaginta, bata ci musu ba, bata sha musu ba. Ko kuma aka samu wani na kusa da shi wanda yake mutumin kirki, sai waɗannan mutane kawai suka ci gaba da zaginsa da ci masa mutunci, bai musu laifin komai ba, bai ci musu ba, bai sha musu ba, suna zagin matar, suna zagin na kusa da shi ɗin cewa ba mutanen kirki ba ne, in ji su. Don Allah, wa suke hari? Shi ɗin suke hari. Don me? Idan suka ba su yi rara gefe ba, in kai tsaye suka doshe shi da wannan ɓatanci da zagi, za a ce ba su kyauta ba. Amma bari su koma gefe, watakila su tafi da tunanin mai ƙaramin tunani wanda bai da rabo. Duk wanda yake zagin Sayyidina Umar mutumin kirki ne shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shaidu da yawa akan Sayyidina Umar. Har ma yake cewa Laisa ba'di nabiyan, law kana ba'di nabiyan lakana Umar. Yace ba wani annabi da zai zo a bayana. Inda za a samu wani annabi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda zai zo bayan Annabi Muhammadu, to da Sayyidina Umar ne. Amma Allah ya riga ya katse al'amari ko? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Allah ya riga ya katse wahayi, ba wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma annabi ya nuna matsayin Sayyidina Umar cewa inda za a ce wani annabi zai zo bayan shi, to da Sayyidina Umar ne. Saboda me? Sayyidina Umar shawarwarin da yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tara abubuwa, annabi dama an ce masa wa shawirhum fil amri ko fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To ya kasance yana shawara da sahabbansa, kuma duk shawaran da yayi da su, idan Sayyidina Umar ya ba da shawara, ba za a gushe ba, ba za a ɗau lokaci mai tsawo ba, sai ka ga mala'ika Jibrilu Allah ya aiko shi cewa lallai wannan shawaran Sayyidina Umar tana da ƙarfi, ita za a bi ta. Ayoyi sun sha sauka a cikin Alƙur'ani. Mu duba lokacin da aka kama wato asra, fursunonin yaƙi, annabi ya tara sahabbansa, Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai, Allah shi ƙara musu yadda, suka ba da shawaran cewa ai waɗannan tunda an kama su, cikinsu akwai masu ilimi wanda suka iya karatu da rubutu, to su koyar da 'ya'yan musulmi karatu da rubutu shine fansansu zuwa lokacin da yaran nan suka haddace ko suka iya karatu da rubutun nan, shikenan an fanshe su sai a sake su. Wasu kuma suka ce a'a, babu laifi su biya jizya, ma'ana su biya haraji ko ba a kashe su ba. To da aka zo kan Sayyidina Umar ana neman shawararsa, sai to ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni dai a gani na waɗannan da aka yi gaba da gaba da su kawai dama ce ba su samu ba, da sun kashe musulmi har mu ma da ba za su ƙyale mu ba. Da haka ni ina ba da shawara gaskiya waɗannan kada a saurara musu, a aika su lahira kawai. Kaga sahabbai sun kasu kashe biyu, wasu sun ba da shawara ga yadda za a yi, shi kuma ga shawarar da ya bayar. Shi kenan dama annabi ya kasance wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Bai zartar da hukunci ba sai ga Allah ya aiko mala'ika yana ƙarfafa shawarar Sayyidina Umar, inda yake cewa ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridul akhirah. Ina ji suratul Anfal. Allah yake magana cewa bai dacewa ga wani annabi ya kama ribatattun yaƙi, fursunonin yaƙi, ga sunan an yi gaba da gaba da su, aka yi capturing ɗinsu, dole ta sa kowa ya zamo an riƙe shi, to bai dace ba a ba su, a'a, a jika ƙasa da jini a gama da su. Shawaran waye? Sayyidina Umar. Waye karfafi shawararsa? Allah. To wai a ce mai wannan sifa wai shi ake zagi, ake cewa ba mutumin kirki ba ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa yana auren diyarsa Hafsa, Allah shi kara mata yadda.
Amin.
Sa'annan annabi ya ba da shaidar cewa Umar baya zama guri ko baya bin guri shaidan ya zo a gurin, ba sa zama tare da shaidan. Sa'annan don Allah wannan magana da suke yi babu tuhumar annabi a ciki. Duk wanda ya je Madina ya je ziyara, don Allah dawa-dawa suke kwanci a guri guda? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Abubakar Allah shi kara masa yadda, dawa Sayyidina Umar Allah shi kara masa yadda. Don Allah in ba mutumin kirki ba ne annabi fa za a bar su a kwance a ɗaki ɗaya a guri guda tare da annabi sallallahu alaihi wasallam? Yadda suke kwancen nan gobe kiyama za su tashi tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba mutumin kirki ba ne annabi bai fi ƙarfin wannan ba. To wanda yake zo yake zagin safa shine mutumin kirki? Ba mutumin kirki ba ne wallahi. Wanda yake zagin uwarsa da ta haife shi Ko kishiyar mahaifiyarsa, ya duka wasu kenan ko? Shi ma ɗan ƙwarai ne, mutumin kirki ne? To matan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su uwayen muminai ne. Tunda kun ce wanda ya zagi ya duka ma ba mutumin kirki ba ne, to wanda ya zagi uwarsa ba, ai shi yafi kowa lalacewa. To suna zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Saboda haka da wannan matsayin da suke da shi suka rarraba kan mutane, su ne farkon masu raba kan mutane, suke rarraba kan mutane, kuma har gobe suna alfahari da cewa su ne akan daidai, suna ganin ma gaba ɗaya ba mai gaskiya sai su. Allah ya sauke.
Amin malam.
Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi duk abin da za mu yi, in Allah ya yi mana baiwa, muna riƙe da Alkur'ani, muna riƙe da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna bin tafarkin magabata, mu gode wa Allah. Duk wani yaye-yayen duniya, duk wani zamananci, duk wani shakiyanci da shedanci da zai zo, ana ɗiban 'ya'yan mutane mata ana yawo da su. Kusan duk abin da aka ce da kuɗi a ciki, da mata a ciki, an fi kwasan mutane, ko ba haka ba? To daga cikin sharrin waɗannan mutane shine suna amfani da kuɗi, musamman suna ɗiban matasa, suna amfani da damar da suke da ita na rashin aiki, na rashin aikin yi. A wasu garuruwa za su je suna ba da abun nan loan na keke napep, har garman shanu, garmunan shanu da kuka sani, hatta kuran ruwa da ake turawa, hatta mashina mashin da ake a caɓa da ita, duk suna ba da hayansu, wato mana suna ba da loan ɗinsu. Ƙungiyoyin mata da kuke gani ake ɗin nan suna zuwa da kuɗi, sai su zo su samu mata ko zaurawa ko matan da suke shedan yari bace su sun ƙwallafa rai akan kuɗi, sai a zo a same su, sai a samu mace a bata, tana ƙauye fa, tana da jarinta na kuli-kuli, tana matsan man gyaɗa, sai a kawo kuɗi, ba ta taɓa ganin naira 50,000 a dunkule ba nata, sai a kawo naira 50,000 a bata. Idan aka bata naira 50,000, za a ce to gashi wannan wata ƙungiya ce mai tausayin mata, mai tausayin zaurawa, kuma ƙungiya ce ta musulmai, saboda haka ga wannan kuɗin an baki ne ki jajari da shi. Bayan wata 2 ko 3 za a dawo a bar miki riban da kika ci, a karɓuwar kuɗin, shikenan. Bayan lokacin yayi sai su dawo. In sun dawo, ita kuma kun san wanda bai saba riƙe kuɗi ba, ta ga kuɗin yayi yawa, maimakon ta tsaya akan abin da take yi sai ta faɗaɗa ko ta kama wasu sana'o'in ma daban. Can an karɓi bashi, can ma an karɓi bashi, ranar haɗa kuɗi kuma kuɗi bai haɗu ba. Don Allah ‘yan uwa musulmi, a ƙa'idan bashi, idan ka ba wa mutum bashi, kana bin sa bashi, idan kuka yi wa'adi da shi zaka bashi bashinsa a lokaci kaza zaka biya shi. Idan lokacin yayi bai biya ka ba, shin zaka ƙara masa wani kuɗin ne ko za a ɗibi wani lokaci ne sannan ya sake baka kuɗinka? Lokaci za a ɗiba. To su ba haka suke yi ba. Dama abin da suke nema kenan, wannan bashin tarko ne. Sai su ce to yanzu kin ga gashi dai mun baki bashin nan, kuma bisa dukkan alamu kuɗin ya lalace. Tana fada miji ba matar, tana suna da mazaje irin waɗannan matar da ake cutar da su. Abin da yasa nake gaya muku wannan, in ya zo jihar Adamawa to ku ɗauki mataki, in ma bai zo ba to kun ji abin da yake faruwa. Saboda haka sai a ce to tunda kuɗi ya karye miki aka, da ba 50,000 aka bata ba, yanzu kuma sai a ƙara mata 70,000. Kaga ta ƙara zama wa bai wasu wanda yake bin ka kuɗi kan sai yadda ya da kai. Sai a rinka kushe mijinta, a ce to kin gani mazajen ne ba su da kirki, ke ki dubi wahalar da kike yi, ga kuɗin ma kin samu yayi aro ya cinye, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Har a zo kamar sau uku ana neman ta ba da kuɗi bata bayar ba, ana ƙara lafta mata kuma wani kuɗin a kanta. To ƙarshe sai ta to shikenan, tunda haka ne muna da taro, za mu yi taro a wuri kaza, sai a ce za a je wata unguwa misali a cikin garin Yola.
Za a je wata unguwa, za a yi taro ne na mata, akwai mata waɗanda suke da buƙatar taimako. Za ta tashi ta tafi ba tare da mijinta ya sani ba, saboda ga iyayenta masu bashi sun zo. Saboda haka sai a je da ita taron farko. A taron farko ba za ta gane me ake nufi ba. Sai a ce to shikenan, bayan an yi taro a unguwa kaza, gobe kuma ko wani sati ko wani wata ma a wata unguwar za a sake yin taron. Nan ma sai a je a sake yin wani taron. An mance da ita fa, ba a tambayanta ina bashi. Ta ci fatsa, an kama ta. Kamar kifi ne yayi, in ka jefa tana da kugiya a cikin ruwa ba kamawa zai ba, to ta haɗiya. Shi bai kai cikinta ba, bai zai fita kuma a bakinta ba. Shikenan sai a zo a sake cewa to shikenan, yanzu taron ma da za mu yi ba a cikin garin Yola za mu yi ba, za mu je Numan ne mu yi, ko za mu je Ganye ko Jada. Shikenan kawai sai ga ana ɗiban mata da baƙaƙen hijabi ba izinin mazajensu, wasu ‘'yan mata ne. Taron kuma da za a yi watakila na Jalingo sun zo, na Zin sun zo, na gurin su ma sun zo, sai a zo a haɗu a Ganye. Idan aka zo aka haɗu, kaga ba mijinta a wajen, ba muharraminta a wajen, ta zama independent, mai iko da kanta. Wasu mazajen kuma sun zo daga wasu garuruwa. To anan za a haɗu sai a fara abin tsiya, ko a yi zina, a yi mutu'a, ko kuma a nuna cewa to akwai wani abin da ake yi wa mutane wanda ba a jin daɗinsa, saboda haka za a yi muzahara. Allah ya sauwaƙe. To waɗannan da suke wannan al'amari, ‘yan uwa musulmi, su suka fi kowa bugun gaba da alfaharin cewa su ne suke kan daidai. Ƙur'ani ya tona mana asirinsu. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah ya tsare mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu kama ‘ya'yanmu a jikinmu, mu kama matanmu da ‘ya'yanmu mata, kada mu bari ƙawayen banza ko ƙungiyoyin banza su shigan musu. Muna ji muna gani mu ƙulla yaƙi, yaƙi ya ci mu. Allah ya tsare mu. Wallahi duk mutumin da ya bar ‘ya'yansa ba su da control, matansa ba su da control, ya yi wa kansa. Ai kowa a cikin mun nan bukatarsa shine ya mutu a rinka yi masa addu'a a bayansa ko? To in ka mutu ka bar ɗan da ba na ƙwarai ba, zai tuna da kai balle ya maka addu'a? Alhali ka tafi ko baka yi aikin kirki ba. To Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah madaukakin sarki ya ce fadharhum, ai ka ƙyale su, ka rabu da su ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi gamratihim, cikin ɗimuwarsu, ai cikin jahilcinsu, hatta hin, zuwa wani lokaci wanda yake abun ambato, lokacin da za a halakar da su. Imma wannan ya faru a Badar ko kuma ga wanda ake musu talala lokacin da suka yi abin da suke so, Allah ya bar su zuwa lokacin da ainihin zai kama su ya halakar da su. Allah ya ce a yahsabuna, shin suna nufi ne su waɗannan shugabanni ko kuma jami'an waɗannan firak ƙungiyoyi cewa annama numidduhum bihi min malin wa banin, abinda muke basu na ainihin wato dukiya da 'ya'ya, sun ɗauka cewa wato wannan nusari'u lahum fil khairat, muna musu gaugawa ne a cikin alkhairi, wato ma'ana sun cancanci mu ba su dukiya, kawai muna tuttuɓo musu. Da sun fara 'yar ƙaramar business za ga suna ta samun arziki, da sun fara gabatar da wata buƙata za ka ga suna ta samun biyan bukatarsu. Wannan abun da ake musu kawai rabonsu ake ba su a duniya, a lahira ba su da rabon komai. Kuma haka ɗin ba alkhairi ba ne su ɗauka cewa ai dalilin da ya sa suke samun ɗaukaka ko suke samun biyan buƙata to suna kan gaskiya ne. Wannan ba haka yake nunawa ba. Saboda haka duk wanda kaga yake sabon Allah, Allah bai kula ba, Ya ci gaba da bashi duk abin da yake nema. To wallahi wannan ina tabbatar muku, in dai har ya mutu bai tuba ba, azabarsa sai ta fita kowa a lahira. Kenan ba dalili ba ne don kaga mutum yana zagin Allah ko yana zagin annabi, amma da ya ɗaga hannu ya roƙi abin buƙata, sai ga Allah ya biya masa bukatarsa. Wani ma ko bai ɗaga hannu ba, zaka iske ma daga cikin wasu musulman, in ya je ya ga dukiyar da wani maƙiyin Allah ya mallaka, wai sai ce kai, suka sun yi rakiya, wai sun yi rakiya ne zuwa duniya. Ka ji wawa, kai da Allah ya baka alkur'ani, kai da Allah ya baka annabi, dukiyar fa da ka ganta a duniyan nan, wallahi duk wanda yake da ita in dai bai bi Allah ba, duk jin daɗin da ya a duniya, in zai mutu a tambaye shi, wane, yaya labarin duniya, yaya labarin jin daɗin duniya, shi ma sai ya yi tambaya, sai ya tambaye wanda ya tambaye shi. Tambayar da zai yi wa wanda ya tambaye shi, wane, shin ma me ma'anar jin daɗin tukunna, me ma jin daɗin akwai ta, me ma wani abu mai suna jin daɗi? Ya mance da ya ji wannan daɗin, don ya mutu bai bi Allah ba. Amma shi mutumin kirki, duk yadda aka jarrabe shi da ciwo ko talauci ko dai wata nakasa, matuƙar ya riƙe Allah, ya mutu akan wannan tafarki ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka tambaye shi a lahira bayan ya ga sakamakon da Allah ya yi masa akan haƙurin da ya yi bi Allah ɗin nan, wane, ya labarin duniya, ya wahalar duniya, kai ma sai ya tambaye ka mecece ma wahalar, bai ma santa ba, ya mance da ba ya shiga cikinta har ya yi rayuwa a cikinta. To saboda haka ba dalili ba ne idan mutum yana sabon Allah yana samun biyan buƙata, ya ɗauka cewa ana bashi ne alherinsa a gaggauce, ya cancanci a bashi. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma imani da lahira baya bayarwa sai gawa, sai ga wanda yake so. Saboda haka duk wanda kaga Allah ya bashi duniya kuma ya bashi lahira, ka san abin da suke propaganda da shi kenan, cewa ai musulunci yin addinin gaskiya ne, me yasa duk wani tashin hankali a ƙasashen musulmi ake yi, duk wani fada ko fitina a ƙasashen musulmi ne, annoba, musibu da sauransu. A'a, ba su gane ba ne. Ai duk wanda ya rayu a cikin kunci ya mutu yana bin Allah, to a lahira zai koma bai da zunubin komai. Duk wannan abin da kake faruwa, tashin hankali, yunwa, waye waye da sauransu, kankaran zunubi ne. Kamar mutum ne Allah yana nufin shi da rahama, ya jarrabe shi da cuta, ciwo, kullum ba lafiya, har ya koma ga Allah. To matuƙar mumini ne shi, ya koma ga Allah bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya tare da shi. Saboda haka babu abin da ake nema gare mu illa imani, amma ba wai yawan samu, yau ka samu, gobe ka samu, kullum ka samu ba. In ma mutum ya ga kullum yana ta samun abin da yake nema, ko bai roƙa ba ana bashi, kuma ba a jarraba shi, ya binciki imaninsa, ya binciki imaninsa. Saboda haka
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allah yana tambaya, shin yanzu mutane suna zaton ne kawai cewa dan sun yi imani, sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kawai shikenan ba za a jarrabe su ba? Wallahi za a jarrabe mu. Jarraba wannan kuma ta ko ina za a iya jarrabtan mutum. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Duk za a iya jarraban mu da shi, amma wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Duk jarabawa za ta iya zuwa ta ko ta ina. A gidanka za a iya jarabtanka, abun hawanka, wajen aikinka, a kai kanka kai za a iya jarabtanka. Amma duk waɗannan gaba ɗaya in an ka jarabe ka da su, ko yunwa, ko rashin tsaro, ko talauci, ko mutuwa, ko fari, ko tawayar amfanin gona da rashin abinci, duk za su iya zuwa. Amma in aka jarabe mutum da su, ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, Abinda zai samu ya fi abin da aka jarrabe shi da shi, matuƙar mumini ne shi. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ya ci gaba da cewa
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Kuma mutanen kirki su ne waɗanda suke ainihin wato cike da tsoron ubangijinsu, kuma suna ainihin masu ƙanƙan da kai daga tsoron fadawa wajen saba ma Allah da kuma saduwa da azabar Allah Maɗaukakin sarki. Ai suna jin tsoron abin da zai sa Allah ya fushi da su. Allah ya ci gaba da cewa
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
waɗannan mutanen kirki
والذين هم بربهم لا يشركون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan mutanen kirki walladina su ne waɗannan da hum su ɗin nan bi ayati rabbihim, game da ayoyin ubangijinsu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, yu'minun, suna yin imani. Kaga a nan sai aka kawo da wannan siga cewa suna ci gaba da yin imani. Ba wai sun yi imani a da ba, ana ba da labari ne kawai akan mutanen da suka gabata ba. Har yanzu har nan gaba duk mutanen kirki waɗanda suka ainihin wato yadda da Allah da manzonsa za a yi ta samun su. Allah ka tabbatar mana da imaninmu. Allah ya ci gaba da cewa
والذين هم بربهم لا يشركون.
mutanen kirki waɗanda Allah ya musu tattalin wancan gida ta aljanna, Allah ya ce wallazina su ne waɗannan da hum su ɗinnan rabbihim, game da ubangijinsu, la yushrikuna, ba sa tarayya da shi, wato ma'ana ba sa ɗaukan matsayinsa su ba ma wani wanda ba shi ba, ba sa ainihin cewa shi ɗinnan ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, ba sa bautan mala'ika, ba sa bautan annabi, ba sa bautan rana ko wata, ba sa bautan wani gunki ko ruwa ko tauraro ko rana, duk ba sa musu bauta, ma'ana ba sa shirka da Allah. Sun tsayo akan karantarwa ta cewa abin bauta guda ɗaya shine Allah, kuma Allah nan ya aiko annabawa cikamakinsu na ƙarshensu wanda saƙonsa ya game dukkan saƙonnin sauran annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka addinin ba da ka suke yi ba, suna yi ne yadda Allah ya aiko annabi ya karantar da duniya. Allah ya ci gaba da cewa
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
har yanzu daga cikin sifofin waɗannan mutanen kirki, wallazina su ne waɗannan da yutuna ma atau, suke ba da abin da suka bayar na ainihin wato sadaka, kuma suka ciyar da abinci fi sabilillahi, suka taimaka, suka ainihin yi abin da suka sarrafa abin da Allah ya ba su na dukiya. Allah ya ba su dukiya, ba su yi ƙauro ba, ba su yi almubazzaranci ba. A lokacin da ake da buƙatar a ciyar ko a taimaka fi sabilillahi suna bayarwa. A lokacin da ma ba a nema ba, amma sun gane cewa lalle akwai buƙata ga wane da wane waɗanda suke kamewa ba sa nema a wajen kowa, to su ma suna taimaka musu fi sabilillahi. Suna taimakawa ɗinnan wa qulubuhum wajilatun, alhali zukatansu suna ainihin cike da tsoro ƙwarai da gaske, cewa suna yi ne don Allah. Allah ya ba su wannan dukiya ne, zai tambaye su yaya suka same ta, yaya suka sarrafa ta. Annahum, cewa su ɗinnan ila rabbihim, zuwa ga ubangijin su, raji'una, masu komawa ne fil akhirati, a ranar lahira. Za su koma zuwa ga Allah a lahira. Kuma suna tsoron shin dukiyar ma da suka bayar, da suka yi sadaka din, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, a tsorace suke. Kenan wannan yana gwada mana kenan cewa Allah ba a masa tilas. Idan ka ɗauki dukiyarka ko ka taimaka ba wani ko ka ce da dukiyar ta kowace hanya, to ka zamo kana tunanin shin wannan abin da na yi Allah, ina roƙonka ka sa na dace, ka karɓa na yi don Allah. Wannan yana nuna mana kenan cewa ko ka ba da dukiyar, kamar misali a wajen launching, malam wane ko Alhaji wane ya ba da naira dubu kaza saboda launching ɗin marayu da za a yi ranar 10 ga wata na Ramadana, zai kasance ran Monday kenan ko? Misali nake bayarwa. To da ya ba da dukiyar yana tunani, ya Allah, Allah ka sa wannan dukiyar na yi ta sadakan da na yi, Allah ka sa na dace an karɓa. Ke ma abin da kika bayar na abinci ko na tufafi don marayun nan, ki yi don Allah, ki cika da tsoro a cikin zuciyarki, Allah ka sa wannan abin da na yi na dace an karɓa. To idan muna haka, Allah yana tausaya mana, Allah yana ganin zukatanmu. Wallahi duk abin da muka ɗauko za mu bayar, kafin mu bayar Allah ya san da wace manufa za mu bayar. Kuma yawan abin da muka bayar ko ƙanƙantansa, Allah yana aiki ne da niyyar da muka bayar da abin dominsa. In ka ba da mai yawa, ka je kai gori ko kuma ka gwada cewa kai ɗin nan don a faɗa ka yi, to ladanka ya tsaya a nan. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ya ku masu imani, kada ku ciyar da dukiyarku, kada ku bata sadakokinku, ku ba da dukiya ku zo kuna yin gori da cutarwa, kamar wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar don a rinka yaba masa kawai ba don Allah ba, to shi ladansa ya tsaya a nan, babu lada gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Saboda haka mutanen kirki sifarsu ita ce suna ciyar da dukiyansu, suna ba da dukiyansu tsakaninsu da Allah, kuma sun san cewa ga Allah za su koma. Ula'ika
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Irin waɗannan mutanen kirki masu ɗaukar dukiyarsu su bayar fi sabilillahi, Allah ya ce masu irin wannan sifa, ula'ika yusari'una fil khairat, su ne waɗanda suke ainihin wato gaggawa a cikin ayyuka na alkhairi, wato ma'ana kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa aikinsa shi ya riga, wa hum laha sabiqun, kuma game da ayyukan alkhairi din suna gogoriyo, ma'ana suna competition, suna gasa, suna ƙoƙarin su samu ladan da ba wanda ya samu wannan lada in ba wanda ya aiki irin nasu ba. Saboda haka duk wanda yake taimakawa Allah yana taimakonsa, duk wanda yake ciyarwa Allah yana buɗe masa kofofin alkhairi. Kun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa duk ranar duniya babu ranar da za ta fito Allah bai aiko da mala'iku guda biyu ba. Mala'ikan farko yana addu'a ga wanda yake ɗaukan dukiyarsa ya ciyar fi sabilillahi, mai taimako, mai ciyarwa, mai kyauta, mai kyautatawa. Yana masa addu'a, ya Allah, wanda duke ciyarwa, wanda duke taimakawa, wanda duke kyautatawa, wanda duke bayarwa, Allah ka bashi, Allah ka buɗa masa, Allah ka taimake shi, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza. Ɗayan kuma yana addu'a, duk wanda ke rowa, duk wanda ke dunkulewa, duk wanda ke hanawa, duk wanda ke ƙwauro, duk wanda yake ƙin bayarwa domin neman yarda Allah, Allah ka dunkule masa, Allah ka hana shi, Allah ka yunƙe masa, kar Allah ka wadata shi. Don Allah ‘yan uwa musulmi, mala'iku ne fa bayin Allah wanda la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun suke waɗannan addu'o'i. Akwai shakka a cikin karɓar addu'ar nan? Saboda haka wanda duk ke bayarwa baya rasawa. Suna amfani da wannan karin maganan proverb ko givers never lack. Wai mai bayarwa baya rasawa. Wannan karantarwar musulunci ne. Duk mutumin da zai ɗauki wani abu ya bayar, insha Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa sai Allah ya mai da gurbin allura garma. Abinda duk ka bayar kana gani kankani ne, matuƙar da kyakkyawar manufa ka yi shi, wallahi sai Allah ya baka fiye da abin da ka bayar. Saboda haka Allah ka sa mu dace. Wannan ita ce sifar mutanen kirki waɗanda suke neman yarda Allah wajen abin da suke ciyarwa. Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha, kuma ba ma kallafawa, ma'ana ba ma ɗora ma rai wani aiki a ce aikin nan gashi dole a yi, illa wus'aha, sai dai abin da za ta iya aikatawa. Duk abin da kaga Allah ya ce mu yi, to Allah ya san za mu iya ne ya ɗora mana. Saboda haka Allah ya ce waladaina, kuma na gare mu, kitabun, wani littafi, yamdiku bil haqq, wanda yake furci da gaskiya. Shine diwani wanda ake rubuta ayyuka da duk wani abin da mutum ya aikata. Duk abin da ka gani a cikinsa ba kirkira aka yi ba, a'a, abin da kai ne aka rubuta ma a ciki. Don haka baya canzawa. In ka yi alkhairi ba a rubuta maka sharri a cikinsa, in ka yi sharri ba za a rubuta maka alkhairi ba. Amma in ka yi sharrin kuma ka tuba baka sake aikatawa ba, maimakon a bashi a rubuce sai a share, sai a goge. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit ko wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana goge abin da ya ga dama, yana kankare abin da ya ga dama, yana shafe abin da ya ga dama ya share, kuma yana tabbatar da abin da ya ga dama. Domin me? Uwar littafi wanda ayyukan baya yake rubuce a gurinsa, a wajen wa yake?
Allah.
A wajen Allah, shi ke sarrafa shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kuma gane cewa lallai wanda Allah ya mishi baiwa da musulunci, Allah ya taimake shi. Domin duk wani alkhairi yana cikin musulunci. Domin duk abin da za a faɗa ma ka yi don ka samu tsira yana cikin Ƙur'ani. Duk abin da za a kwaɓe ka kar ka aikata don kar ka faɗa cikin fushin Allah, Ƙur'ani bai gushe ba yana magana a kansa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce waladaina
kitabun yantiqu
yawa bil haqqi, wato gare mu kuma akwai littafi wanda yake ainihin furci da gaskiya, shine littafin da ake rubuta dukkan ayyuka na bayin Allah. Wahum, alhali su bayi masu littafin nan, la yuzlamun, ba a zaluntar su. Duk abin da ka gani a ciki kai ka aikata, duk abin da ka gani ba a rubuta maka ba to dama baka yi ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu aikata alkhairi, mu ji tsoron Allah, mu bar abin da Allah yake hana mu ta hanyar manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da wannan jiha ta Adamawa lafiya da kuma dukkan jihohi da garuruwan musulmi baki ɗaya. Zaɓe da za a yi a wannan jiha gobe na ƙananan hukumomi, muna addu'a Allah ya zaɓa ma wannan jiha shugabannin ƙananan hukumomi na gari masu tausayin talakawa kuma masu kishin ƙasarsu da jiharsu da kuma ƙananan hukumominsu da mutanensu. Muna addu'a matan da ba su da maza Allah ka ba su da ƙwarai, mazan da ba su da mata Allah ka ba su da ƙwarai. Wasu kuma sun ce wai a rinka ƙarawa da masu neman ƙari, su ma Allah ya ba su da ƙwarai. In ya ba su ɗin kuma Allah ya ba su ikon adalci, kuma in ya ba su ikon adalcin ya ba su yadda za su ɗauki ɗawainiyan iyalinsu da dukiya ta halal kuma cikin sauƙi. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka warkar da marasa lafiyar mu. Muna addu'a ga waɗanda suka taimaka wajen yi wa Alkur'ani hidima, wajen saukar da mu da kuma ainihin wato kulawa da al'amuranmu gaba ɗaya. Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Babban bukatun mu shine ka tsayartar da mu da mu da zuriyar mu da aulan mu da dangin mu baki ɗaya daga wuta ya Allah. Allah ka nesanta mu da wuta.
Allah muna roƙonka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Halin da yake gabatar mana tafsiri a nan, Allah ka masa sakayya da alkhairi. Allah muna roƙonka mu da muke sauraro, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. Allah muna roƙonka malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Daga cikin wanda iyayen su ga gidan gaskiya, Allah ka haske kabarinsu. Ainihin maluma da suka gabace Ubangiji Allah ka haske kabarinsu, ka yafe musu ya Allah. Muna addu'a ga limamin wannan masallaci na farko, na biyu, dukansu Ubangiji Allah ka haske kabarinsu, Allah ya yafe musu. Sheikh Alhaji Siraju Sabo da shi da wanda suka yi wannan ainihin wafati, Ubangiji Allah ka karɓi rayuwarsu, ka sa su a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.